Irin wannan ita ce ake aske. Amma wanda ya batta duka yake kula da ita, ba za a taɓa masa sumarsa ba. Haka wanda yake aske ta gaba ɗaya ko ya batta gaba ɗaya ko ya rage ta, amma nan ɓarin ka ga ba gashi, nan da akwai, nan babu, nan da akwai, da ganin wannan kasan dama ɗan guguwa ne. Idan mamaci ya rasu yana buƙatar a yi masa wanka da ruwan zafi ko na sanyi, da wani ya kamata a yi masa wankan? Ai shi yanzu bai da buƙatar sanyi ko zafi, ya dangana ga masu wankan. Ai mun faɗi cewa matar Sayyidina Abubakar, Asma'u bintu Umais, ta masa wanka ko ana sanyi. Sai ta tambayi sahabbai, shin sai ta yi wanka gashi ana sanyi kuma tana azumi? Suka ce a ba sai ta yi wanka ba. Ashe ɗumama ruwan da ake na mamaci ana yi ne don masu wankan, ba don shi mamacin ba. Kuma sun ce idan akwai datti da yawa a jikinsa, ruwan ɗumi zai fi warke shi, zai fi wanke shi sosai. Wannan ba laifi. Za ka maganar ɗanyi ko rashin ɗumi ya dangana ga buƙatar da masu wankan suke, amma ba musulunci bai zo da kowane ɗaya daga ciki ba. Wanda ya ce Allah ya ƙara nisan kwana kuma mai albarka. Da Allah malam, wanda wuta ta ƙona amma bai mutu a lokacin ba sai bayan ya yi jinya, shi ma yana cikin shahidi? Ƙwarai, ai wutar ce ta jawo. Tunda wutar ce ta kwantar da shi, daga ƙarshe dai bai tashi ba. Don ba sharaɗi ne sai wutar ta kashe ka nan take ba. A'a, dalilin jinyar, tun daga wutan nan baka tashi ba har ka rasu, ko tun daga rusuwar ginin nan baka tashi ba har ka rasu, ko tun daga cinyewar ruwan nan baka tashi ba har ka rasu. Wannan duka suna ciki. Sababin ake dubawa, ba ranar mutuwar ba, ba sai mutum ya mutu nan take ba. Malam, fatan kana lafiya, Allah ya ƙara basira. Shin malam, da gaske ne ba a fidda wa rogo zakka? Tambaya ta biyu, idan an dasa rogo kafin ta isa cirewa, wasu suna saida ta, sai mutum ya jira sai wanda ya saya, idan ta girma sai ya cire. To na farko, rogo yana tare da doya, layinsu ɗaya, kuma yana karɓa ajiya. Sannan ana sarrafa shi ɗanye, ana sarrafa shi busasshe, sannan ana gari da shi, ana ɗan wake, ana abubuwa da dama. So kaga ashe kenan rogo yana cikin abin da yuqtatu wa yuddakaru wa yuzanu. Kullu ma yuddakar wa yuqtat wa yuzan, to ya shiga cikin abin da za a ba zakka. Ana karɓar ajiyarsa, ma'ana yana ajiwa, baya lalacewa. Sannan za a iya sarrafa shi a yi abinci. Sannan kuma za a iya auna shi da nauyi ko da yawa. Sannan siyar da kunyar rogo bai ta nuna ba yana cikin bai'ul muzabana. Siyar da ɗanyen abu bai nuna ba, annabi ya hana. Yace idan bai nunan ba ko ya lalace, da me zaka ci kuɗin ɗan uwanka? Shi ka siyan masa abin da bai da tabbas, kai ka karɓi kuɗinsa da tabbas. To idan rogon bai kai ba, ya za a yi? So dole a bari sai ya nuna kafin a siyar. Shi da tambayarsa ta biyu cewa wasu sukan zo kafin a ciro rogon sai a ce su yi kunyar gaba ɗaya, kai kuma sai ka kirdada za ta kai kaza, sai ka siya. Wata ran sai ta wuce, wata ran ta yi daidai, wata ran ta yi ƙasa. To in ta yi ƙasan, za a maka ciko ko ba za a maka ba? Sai mu ce cinikin kardado ƙwararru suke yin sa. Cinikin kardado za ka ga inda an samu ƙwararre ya yi kardadon nan, to da wuya ka ga abin ya yi nisa a sama ko ya yi nisa a ƙasa. Yanzu wani kana aje buhu zai ce maka wannan buhun zai kwano 40, kuma ka auna sai ka ga a 40 ɗin nan ko kaɗan ne babu, saboda yau da gobe. Wani in ya rungumi dami ya ɗaga shi ya aji, sai ce maka wannan zai kwano kaza, zai kwano 20. Kuma la aka cashe sai ka ga kusan hakan ne. Me ke kawo wannan? Tajariba da yau da gobe. Wani kana tara kaya zai ce wannan zai yi kaza. Kamar likita ne ya kware, yana kallon ka zai ce wannan baya jin daɗi. Gashi ba auna kai ba, ba magani baka ba, faɗa kai ba, amma akwai wasu sign da symptom da wasu symbol da ya amfani da su ya gane kana ciwo saboda ƙwarewa. To waɗannan abubuwan in an faɗe su, mafi yawa za ka ga shari'a tana amfani da ake kiransa juzab, cinikin tili, a tila abu ko a yi kardado a cinikinsa a haka. In dai har al'ada ta nuna ana samun daidai da hakan ko ƙasa da hakan kaɗan ko sama da hakan kaɗan, to wannan babu matsala. Amma dai ka a siyar da ɗanyen abin da bai nuna ba. Wanda ce na nema addu'a ka da yan uwa baki ɗaya, Allah ya jarabce ni da Mugayen aljanu da har suna ta zaman sun hana ta zaman aure ya wajen shekara 1.5. Allah za ta ta da addu'a. To ai ta addu'a gaskiya. Mutum yana da baƙaƙen aljanu, kawai rungumi Qur'ani. Ba abin da aljani yake ki irin karanta Qur'ani. Kusan kana karantawa sai ga yana murguɗa bakin mutum, yana hanawa. Akwai wanda ma suka sa kase ya tsinka, aka sa MP3 ya kashe batirin da ba san karatun Qur'ani. In kuma an kira alaran ma ya zo gida ana karatu, sai ya ji an gaura masa mari zai fita. Sun samu aljani mara mutunci, har marin alaran ma yake. Nace to a sa daga nesan gidan kawai a jono sifika mu gani. Ko ka ga wuta tana ta tashi, a kashe can, ta tashi can, a kashe can. Duk waɗannan addu'o'i da sadakoki ne da dogaro ga Allah shine magani. Allah ya tsare ya kawo lafiya. Na ce malam, Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana, amin. Malam, na samu hanyar barin Najeriya amma ba ni da kuɗi, don Allah ina neman addu'ar ku, Allah ya hore min ya bani yadda zan yi. To kai ya zaka bar Najeriya a karan kalla? Muna tare fi sabilillah. Wasa tare ci banban a karan kalla. Ai ayi haƙuri a karan kalla. Eh, inna ma da usri yusra. Eh, a ƙara haƙuri a karan kalla. In abu ya tsanani to ya kusa sakkowa ne. In abu ya kai sama, an shiga musifa, ana neman gudu. In ka gudun kuma ina za ka? Ta ka je ka tarar da wata ƙasar su ma bala'i da suke ciki ƙara mamu. Mu ka san wani abu ma kukan daɗi ne. Zaman lafiya ya fi komai tsada. Sai ka tambayi 'yan Sudan, ka tambayi 'yan Libya, ka tambayi 'yan Siriya, ka tambayi 'yan Iraki, ka tambayi Falastinawa, sannan za ka gane zaman lafiya ya fi komai. To muna da abu biyu mahimmai, muna da abu biyu masu matsala. Na farko, muna da zaman lafiya. Na biyu, muna da 'yancin faɗa. Na uku muna sai waɗannan biyun, sai kuma muna da tsadar abinci sama a wannan lokaci ko? To sai mai ɗaya shugabanni ya muka zaɓe su. Ni ba na ɗora shugabanni laifi, masu zaɓe nake ɗora laifi. Ai shi wannan tsarin da ba ɗora maka ake da ƙarfi ba, kai ma an ce kana da ranar da za ka zaɓi wanda kake so. Saboda haka kai zaɓe. Kuma 'yan takarar nan sun fito har gida suka zo suka roƙe ka, suka yi maka magiya, suka haɗa ka da Allah cewa ka ba su ƙuri'a. Har da kafin alƙalami. An baka taliya, an baka atamfa, an ba wasu daloli, an ba wasu neroli. Ka gani to, fi sabilillahi, ɗan kasuwa ya baka dala, ya baka shinkafa, ya baka taliya, sai ka ce ai maka aiki. Kai aikin ka so ai ma? Shi ne. Saboda haka wannan duk laifinmu ne gaba ɗaya, mai ta istighfari, mai ta tuba, mu koma ga Allah. Ƙasashen duk irin wannan zaɓen da ake cewa kai za ka zaɓi shugabanka da kanka duk bayan shekara 4, kai za ka zaɓa da kanka. Kaga har yanzu ba mai hankali ba ne. In kuma abin ya kusa sai a talauta mu, sai a ba mu abinci, sai a karɓe mana ƙuri'u. Wani ma har ya gaba da maƙocinsa, ya gaba da ɗan uwansa, ya zagi abokinsa, ya zagi malaminsa akan wannan ɗan siyasa. Kuma yanzu ya zo yana azabtar da kai, ka cewa malamai su me za mu yi ma? Shi ne. Mu ma muna ciki, kai ma kana ciki, ko mu ta addu'a kawai, mu ta istighfari, mu ta addu'a. In ma ka ce ai faɗa, to faɗan zai gyara? Ba gyaruwa zai ba. Kawai mu gyara halinmu, mu gyara ɗabi'anmu. Allah ya tausaya mana da rahamarsa, sai ya cusa musu wani abin da ba mu zato ba. An sha zaɓen wanda ake kyautata zato ya zo da mummuna, a munana wani ya zo da kyakkyawa. Saboda haka in ka koma ga Allah, zuciya a hannunsa take. Ya muqallibal qulub. Allah sai ya juya zuciyan wani, sai ka ga yayi aikin da baka zato. Saboda haka mu ta istighfari, mu ta tuba. Amma ko kai ta surutu, kai ta zage-zage, kai ta maganganu, ba fa gyara abin suke yi ba, da gyarawa suke ba. Kuma za ka yi kai ta yi ga social media nan, ka zuba data kai ta yi. Amma ka koma ga Allah, ko yau ka mutu kai kayi iyayenka. In zato ka kyautata kai zaɓe, Allah ya san zuciyarka. In abin wani ka karɓa kai, Allah ya san zuciyarka.
In ma baka yi zaɓen ba, an sani. Inda yawunka ake yi, an sani. In ba da yawunka ba, an sani. Za ka istighfari ni a koma ga Allah, ni shine fi damuna. Ko yau ka mutu, kai ka sha. Allah ya same ka a hanyarsa. Kuma kai ta faɗa, ai ta faɗa, ai ta rigima, wannan ba zai sako da komai ba. Akwai wani yaro da ya idan mun yi karatu yake a ƙasar Saudiya, yake a Riyadh, yana da kamfani ma. Idan mun yi a ɗan program ya ga ya dace, sai ya mai da shi ɗan yi bidiyo ya sa a YouTube. To sai wani abu ya faru wanda ya bani sha'awa da ya turo mana. Na yi magana akan komai na manzon Allah ya fi. Na ce salati irin na manzon Allah ya fi, addini irin na manzon Allah ya fi, sallah irin ta manzon Allah ta yi, komai kai takalmin annabi ya fi kowane takalmi, gidan annabi ya fi kowane gida, komai na annabi ya fi. To sai yaron ya je mai da shi bidiyo, sai ya kawo takalmin gwal, sai ce wannan fa, sai kawo magana ta san ce na annabi ya fi. Sai kawo rigar gwal, sai ce wannan fa, sai kawo magana ta san ce na annabi ya fi. Sai nuna katon gida ya ce wannan fa, sai in ce na annabi ya fi. Kamar wato zama muka yi tare da shi muka yi. To da ya zo ɓangaren addinin, akwai wanda suke aiki da shi a kamfanin, shi kuma ɗan addinin Hindu ne, masu bautar gunki. Sai ya zo ya lallashe shi, ya ce masa zai sa masa riga da cross a wuya, za su wani shiri. Ya gaya masa da turanci, ya ce amma wata kalma yake so ya faɗa, sunanta na annabi ya fi, amma shi bai san me take nufi ba. Su da haka wannan ba ma guje sai suka zo, ya samo masa riga ta abin da ya sa abin da coci. Sai tambaye shi wani addini ya fi, sai ce na annabi ya fi. Iya kalmar da ya ta koya masa kenan, na annabi ya fi. To bayan an saki bidiyon a ƙasar Saudiya da ƙasashen Laraba inda Hausawa suke da masu sauraron wannan, sai abin ya yi ta yaɗuwa. Sai shi wannan ya ga followers da masu bi sun yawa, sai tambaye shi wai me nace ne? Sai ce masa ai ca kai a cikin addinai na annabi Muhammadu ya fi. Sai ce amma kuma jama'a suke ta sharing haka ake ta shigowa. Sai ce mutu ai ka gani. To sai dinga jin daɗi, sai ya fara tallata masa musulunci, yana tallata masa musulunci, yana tallata masa musulunci. Yanzu dai ya yo bidiyo ya turo min shi da shi ya karɓi kalmar shahada. Ya karɓi kalmar shahada, ya musulunta, ya canza sunansa daga wancan bamagujan ya sa sunan musulmi. To shi ne ya turo min, na ji daɗin abin da ya yi. To kaga yanzu da haka da 'yan social media haka suke, da 'yan TikTok haka suke yi, ai ba za mu dinga rigima da su ba. Ka gani, ka yi amfani da fasaharka ta TikTok ko ta social media ko ta Instagram ko waye, ka dinga yin kasuwanci, ko ka dinga yada addini, ko ka dinga kare al'adarka, ko ka dinga kare al'ummarka, ko ka yada ilimi. Wannan su ne amfanin social media. Amma kamar da social media wajen yada batsa da ashariya da baɗala, har ma kayi suna mai baɗala, kayi suna mai ashariya, kayi suna a matsayin mai iskanci, mai fitsara. To wannan ai kaga dole ka samu matsala, ka samu matsala da hukumomi, ka samu matsala da kanka, ka samu matsala da iyalanka, ka samu matsala ma har da aure. Kuma wata yarinya ta zo min tana kuka, sai da aka sa mata rana za a yi aure, sai aka je aka gaya wa baban mijin cewa 'yar fim ce. Sai uban ya ce a 'yar me? Aka ce fim ce. Aka yi da uban ne ya ce wallahi ba zai yadda ba. Uwarsa ma ta ce ba ta yadda ba. Aka yi ta lallashin su, ai wannan fim ɗin da take, ai ma ba wani mummuna abu ta fito a ciki ba. Aka yi ta uban kamfen, ya ce to ba komai, aje a yi. Sai za su wani zo ya ce na ji labari an ce ɗanka zai auri yar fim. Sai sake yayewa ce wallahi bai yadda ba. Yarinyar ta zo tana ta kuka har ta kamu da larura, shi ma mai son nata ya kamu da larura. Suka zo suka same ni, ce to kin ga abin da ake gaya mu yanzu, ai duk ba yan fim ne duka suke da mummunan hali ko suke da mummunan ɗabi'a ba, amma tun da kin fito A ciki ko ma me kika yi, ko a waliyya kika fito a ciki. Kin ga yanzu an gaya baban yaron da babu su cewa ke fim, gashi sun dage. Ta ce, "Malam, wallahi kwana nake ina sallah, salatin Annabi ban san dubu nawa ne ba, istighfari ban san nawa ne ba." Nace, ai duk ba zai cire miki kalmar fim ba. Wannan duk tsakaninki da Allah ne. Ta yawa ke ya aljanna ce, wani ma da baya fim din kuma bai ki shiga, amma ba zai cire miki kalmar fim ba. Yadda zaki gane al'umma har yanzu ba su karɓi wannan abin a matsayin wani abin kirki ba, ba su karɓe shi har yanzu wani abin kirki ba. Kuna da saurin aiki, jama'a su karɓi wannan abin a matsayin kirki. Kuna ci ana kyamaku, ana kyamaku, wasu daga cikinku ne suka jawo ake kyamaku. Su suke yin abin da bai dace ba suke jawo muku kyama. Da haka Allah ya shiryar da mu baki ɗaya, shiryar da zuriyar mu, shiryar da al'ummar musulmi baki ɗaya. Wassalamu alaikum.